Assalamu alaikum. Ga labaran Zenith Media, da farko muhimman kanunsu. Babban limamin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, Farfesa Mansur Isa Yalwa, ya ajiye muƙaminsa na limancin Juma'ar. Jam'iyyar NDC za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin kotu da ya soke rijistar jam'iyyar. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Benue. Yanzu kam sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran tare da ni, Muhammad Sani Adamu. Babban limamin masallacin Juma'ar Abubakar Tafawa Balewa, wato ATBU, a jihar Bauchi, Farfesa Mansur Isa Yalwa, ya ajiye muƙaminsa na limanci a jami'ar. Na'ibinsa Dr. Umar Shehu Aliyu shi ne bayyana hakan a cikin huɗubarsa na sallar Juma'a, inda ya ce matakin yana da alaƙa da hukuncin da hukumar gudanarwar jami'ar ta yanke na bayar da fili domin a gina masallaci ga ƙungiyar ɗaliban ɗariƙar Tijjaniya. Dr. Umar Shehu Aliyu ya ce daga wannan Juma'ar sun yanke matsayar ajiye muƙamansu na limanci da kuma na'ibin masallacin babbar jami'ar da ke jihar Bauchi. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele ya zargi hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC da musguna masa tare da tilasta masa yin wasu bayanai a yayin da yake tsare a hannunta. Da yake jawabi ta bakin lauyansa Olalekan Ojosan, Emefiele ya buƙaci babbar kotun jihar Legas da ta ƙi amincewa da bayanan da EFCC ke son gabatarwa a matsayin hujja a shari'ar da ake masa kan zargin almundahanar kuɗaɗe da cin zarafin ofis da suka hada da dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8. Lauyan ya bayyana cewa an samu bayanan ne a cikin yanayin matsin lamba, cin zarafi da azabtarwa, saboda haka bai kamata kotu ta karɓe su a matsayin sahihan hujja ba, sai dai ana sa ran kotun za ta yanke hukunci kan sahihancin waɗannan bayanai a yayin da ake ci gaba da sauraron shari'ar. Jam'iyyar NDC ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin babbar kotun tarayya da ke Lokoja wanda ya soke umarnin da ya tilasta wa INEC yi mata rijista a matsayin jam'iyyar siyasa. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Moses Cleopas ya ce babu wani hukunci da ya soke rijistar NDC kai tsaye, yana mai jaddada cewa jam'iyyar za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda aka saba yayin da lauyoyinta ke shirin garzayawa kotun ɗaukaka ƙara. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya soki hukuncin kotun, yana mai cewa hakan na barazana ga demokuraɗiyya tare da raunata amincewar jama'a ga ɓangaren shari'a. Haka kuma wani ɓangarorin jam'iyyar PDP, membobin NDC a majalisar wakilai da ƙungiyoyin Obedient Movement da kuma Kwankwasiya sun yi Allah wadai da hukuncin, suna zargin cewa ana amfani da kotuna ne wajen tauye jam'iyyun adawa gabanin zaɓen shekara ta 2027. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria MACBAN reshen jihar Benue, Ardo Muhammad, ya rasa ransa tare da wani mutum mai suna Yakubu Isa bayan da wasu 'yan bindiga suka kai musu hari a ƙaramar hukumar Otukpo. Rahotanni sun ce marigayin ya fito ne daga wani taron sulhu da jami'an 'yan sanda suka shirya tsakanin makiyaya da al'ummar Ayunne a ƙaramar hukumar Ohimini kafin maharan su tare motarsa a ƙauyen Okudu su kashe su. Shugaban ƙaramar hukumar Otukpo Maxwell Obiri ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa harin ya jefa al'ummomin yankin a cikin fargaba. Haka kuma shugaban ƙaramar hukumar Ohimini Adole Gabriel ya bayyana cewa taron sulhun ya gudana cikin nasara, sai dai an kai wa marigayin hari ne bayan ya bar wurin taron. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Benue DSP Odume Edet ta ce rundunar ta fara gudanar da bincike domin gano waɗanda suka aikata harin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Mai sauraro, duka-duka ƙarshen labaran kenan.